To a wannan shirin ma tare da ku sunana Sabitu Garba Mustapha da na shirya zan gabatar. Wanda kuma a yau ɗin muna tare da ɗaya daga cikin manyan taurarin mawaƙan Hausa na zamani. Bari amma in ba shi dama ku ji sunan shi daga bakin shi, waƙa bakin mai ita, in ji masu iya magana suka ce tafi daɗi.
Sunana Mubarak Abdulkarim, wanda aka fi sani da Mr. 442.
Is the Dasky Ovista on the beat.
Mace, mace, four, four, two, Emalawa, kumbe ai. Yi shi ne, yi shi ne, mun san darajar mace, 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 akan ta sai mu mace, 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 muna da uwa mace, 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 ilahu kaban mace, mace, mace.
Madalla, kafin mu tsunduma ka'in da na'in cikin shirin nan, bari mu ji takaitaccen tarihin rayuwarka mana.
To, ni dai sunana Mubarak Abdulkarim. An haife ni a garin Zaria ne, Kaduna State, inda na yi karatuna na primary da secondary school a Zaria, inda na tafi American University of Adonai, a nan na yi digiri na karanta sociology, na dawo Kano na yi bautan ƙasa na, sannan kuma na tsinduma a harkan waƙa.
Ka karanci?
Na karanci sociology.
Al'amarin da ya shafi ilimin sanin halayyar ɗan adam.
Haka kenan.
Za mu je kan batun.
To.
Amma yanzu kafin mu nutsa cikin shirin gadan-gadan.
No.
Ya za ka bayyana mana abubuwan da ka ɗauko tun a farko ko ka gani tun da farko ya sa ma ka shigo cikin wannan al'amari na harkokin waƙoƙin Hausa a wannan zamanin? Ganin kai ka ma yi karatu haka kai matakin digiri.
Eh, to abin da na hango shine tafiya da yanayin yadda entertainment gaba ɗaya yake a Nigeria. Sai na duba sai na ga cewa ai gaba ɗaya arewa we are far left behind, an bar mu a baya, an mana nisa. Dalili shine Inyamurai suna yi abunsu, suna waƙan su, ana jin su a duniya, Yarbawa suna yi, ana jin su a duniya, amma Hausawa har yanzu mu an bar mu a baya, kaman ba ma so mu yi, kaman ba ma so mu ja. Sannan kuma gashi abu ne wanda legendary marigayi Mamman Shata ya je har gaban Turawa a damanin da, har ya je ya yi wasa a gabansa, har sun ɗauki award, doctorate degree sun bashi. So kenan tun da ya rasu ba wanda za a samu wani jarumin da zai ƙara komawa gurin Turawan nan ne. So ni abin da ke cin mun tuwo a ƙwarya kenan, shi sa naga ai ba za a bar mu a baya ba. Abin da ke bani inspiration kenan, in ga cewa yes, an yi pushing din culture din al'adan mu ma mun tafi inda kowa ke zuwa.
To haka ne, bari mu ji shekarar da ka shigo cikin al'amarin nan aka fara damawa da kai gadan-gadan.
Eh to gaskiya ni na fara waƙa ne tun ina JS2, amma dai da aka fara damawa da ni shekara 3 baya ne da aka fara damawa da ni a cikin industry na sani sosai ko ina.
Ya za ka ƙayyade mana waƙoƙin da kai, za su iya ƙididdiguwa?
Gaskiya ba su da adadi, amma dai yanzu wanda na sani zan iya na fi so wanda nake favoriting ɗinsu 46 nake gani, 46 guda.
46.
Eh, 46.
Bari mu ji waɗanne irin waƙoƙi kake. Na ji a cikin abin da ya sa ka shigo cikin al'amarin har da waƙoƙi irin na Mamman Shata da suka ƙara maka ƙaimi na ganin cewa ka shigo al'amarin. Amma waɗanne irin waƙoƙi kake yi?
Waƙoƙi nake na gambara, wanda ni style ɗina kuma kaf arewa ba wanda ke yin irin shi style ɗina. Style ɗina nawa ne, kamar yanzu in nuna maka. Mafarki na zai tabbata ne, a kwana a tashi zai kai ni guri, ni dai addu'a na ya zo da wuri, in ya zo da wuri ya zo da kuɗi, maƙiyana ne ke san duk su gani, ya tabbata na zama abin gani, Turawa da su ni ke san sha'ani, suna jin waƙa na suna shagali, arewa da ni za ta yi alfahari. To kaga saƙo ne ake nuna ma duniya, message ne wanda kowa ka relate to, kowa zai taɓa kowa.
To kaji irin.
Mamman Shata shi ka duba ka ga abin da ya ƙara maka ƙaimi ka shigo cikin al'amura. Mamman Shatan nan zai iya zamantowa wani wanda zaka iya cewa uban gidanka kenan a harkar waƙa?
Gaskiya duk duniya ba wani mawaƙi, babu shi da ya wuce Mamman Shata. Duk duniya Mamman Shata shine kawai nake looking up to, saboda yayi abin da ba wanda ya taɓa yi a tarihin arewa, mawakan arewa kaf.
Da yake kana waƙoƙin gambara ne.
Na'am.
Mamman Shata yana waƙoƙi ne na kalangu.
Na'am.
Ban sani ba, ka taɓa ɗaukan salon waƙar shi kai wata waƙar ka da ita?
Eh, ba nashi bane dai, Allah wannan waƙa ne, Allah Koro. Rashin ganin ki ya sani ba na iya cin komai, ba na iya shan komai, ba na iya yin barci. Allah koro, Allah koro da masoya na, mu je ta ga mama na, mu je ta ga baba, Allah koro. To wannan wakan ba shi yayi shi ba, amma dai duk zamanin generation ɗin shi ne, kamar a wannan ne ya yi shi a ɗan Jos, Marayan Jos ne ya yi shi. So amma tarihin shi da kuma yanayin yadda suka kafa tarihin ita Hausan culture ɗin, ka duba ka gani, ba fa karatu ya yi ba, zuwa ya gaban Turawan ya yi waƙa, ya aka buga kalangu suka yaba da shi, ba ma ya rubutu. Shine suka ba shi wannan award ɗin, suka yi honoring ɗin shi doctorate degree.
Amma me yasa baka yi da irin salon waƙar Shata ba, ganin cewa Shatan nan shi ka bayyana mana a matsayin wanda ka kalla kake yi?
Akwai wanda nake rubuta, ban sake su bane. Ban sake su bane, so we're working on it. But a cikin album ɗina da zan saki, Arewa International, a ciki album ɗin, a ciki waƙoƙin suke.
Tarihin rayuwar da ka bada, ban ji kayi batun da ya shafi iyali ba. Ban ji kuma ka taɓo batun da ya shafi karatu na addini ba. Wani hali ake ciki a wannan ɓangaren?
Eh to, ni akwai islamiyan da na yi a Benevolent Islamic School a Hanwa, Zaria kenan, wanda a mun yi sauka na Alkur'ani, amma ba wai hadda ba. Sauka, ni na yi sauka a islamiyya irin ajin mu ɗin nan wanda za a dinga zuwa kullum kullum ana ƙara mana shafi, kullum ana ƙara mana shafi har zuwa izifi 60 mun sauke shi. To sannan kuma sai maganan iyali, ban da mata. Amma da na so in yi aure tun kafin wannan abu ya faru da ni in je prison, Allah bai yi ba. To amma yanzu na fito ina neman matan aure ne, ni yanzu na kowa ne, ƙofa a buɗe yake.
Yanzu da kenan a bayanka akwai for sale kenan.
Gaskiya for sale ne ni yanzu, ina neman mata wanda za ta zo mai aure ba da daɗewa ba kuma.
Kamar yadda ka zo mana da tsarabobin waƙoƙinka, wata waƙar ka wadda sananniya ce ga mutane mai suna Mace. Ita muka shakata da ita ko muka sa a matsayin mabuɗin kunnuwa da masu sauraro da muka ji. Wannan waƙa, menene yasa wai Popotu yayi wannan waƙar?
To gaskiya sanadiyan yin waƙan nan a wata yarinya ce wanda na yi soyayya da ita, wanda irin na samu inspiration, saboda waƙoƙi na duk ina ɗaukan shi ne daga inspiration. Sai na samu inspiration daga soyayyan da na yi da ita, sai na nuna ma duniya yadda na san darajar mace, saboda na kula da ita sosai, ni na san darajar mata. Shine nan a lokacin na fara rubuta waƙan "Mun san darajar mace, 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 akan ta sai mu mace." Ka gane? Sako ne nake so in nuna mata da kyansu dai, in dai da matsi namiji bai ci a ce namiji yana takura ma mata ba. Mata su abin lallashi ne.
Popotu, ya aka ka san darajar mace?
Ni na san darajar mace ne saboda mene? Mata ni sun mun komai ne. Shi sa nake cewa a wasu waƙoƙi haka ina hannun Allah, ina hannun mata.
Menene abubuwan da matan nan suka maka da suka kai wannan matsayin?
Gaskiya mata kawai, mata tun daga farkon halittar mace a duniya, lokacin zamanin Annabi Adam kenan zuwa Hawwa'u kenan. To a lokacin Allah ya ɗaura su ne su fa akan maza. Su maza dama namiji daidai ka fita ka nemo ka kawo masu. Su Allah ya masu wani baiwa ne da daraja a ɓoye. So don haka dole a ba su darajar nan nasu. Sannan kuma especially ka samu mace mai kula da kai, ha to ai kenan.
To ka na ka ce akan mace ma sai ka mace.
Eh.
Ka mace mus.
Mus.
To me zai sa ka mace akan mace?
Yaƙi akan ki a sai in kwana daji. Akan da a ai in kana son mutum kamar yadda kake son kanka haka zaka so shi, so ɗaya ne ai. To in kana son mutum haƙiƙanin gaskiyan so, a zaka mace akan mutum mana.
To waƙa nan da ka yi ta, na ji ka ce dan wata ka yi ta, me wace riba waƙar ta zo ma da ita?
Gaskiya waƙan ya zo da riba sosai, mata suna son waƙan sosai, gidan biki ana zuwa, ana zuwa wasan biki, ana zuwa abubuwa, sannan kuma na samu talla akan waƙoƙin sosai, waƙoƙin, sannan kuma akwai ma aiki ma da yawa da suka rage. Mata ba a gama da ku ba, akwai waƙoƙi da yawa.
To masu sauraro, batutuwan ba su ƙare ba, amma saboda yanayi na lokaci a wannan makon a nan za mu tsaya. Za kuma mu ci gaba da kasancewa da babban bakon namu da yardar Allah a mako na gaba, inda za mu ci gaba da tattauna a kan sauran batutuwan da suka shafi rayuwarsa da ma kuma ayyukan da yake na waƙa. Da haka yanzu a nan za mu tsaya da tattauna tamu da Abdulkarim Mubarak, wanda aka fi sani da Popotu. Popotu, muna godiya, in Allah ya amince mana mako na gaba za mu yi fatan kasancewa tare da kai insha Allah.
Insha Allah, na gode sosai.
To masu sauraro, yanzu a madadin hukumar gudanarwa ta nan Trust Radio da dukkanin abokan aiki da suka tallafa, musamman Aitalman da ya naɗan mana sauti da kuma shugaban shirin Muhammad Kabir da ma kuma babban bakon namu, sunana Sabitu Garba Mustapha da na jagoranci shirin a wannan makon. Da haka nake cewa da saduwar alkhairi sai mako na gaba.
4, 4, 2, Arewa International. An sa tsoro na ma ya kushe, rayuwa ba ta ban mamaki, na kusa da kai shi ke tsafi, ya ga bayan ka karkata shi. An sa tsoro na ma ya kushe, rayuwa ba ta ban mamaki, na kusa da kai shi ke tsafi, ya ga bayan ka karkata shi. Sai ya faru, sai ya faru, tunani na ya ƙaru, ya ƙaru, masu sona kuma sun ji mu, sun ji mu.
Kondakta, buɗe mun ƙofa zan shiga.
Kada ku sike kukan a tasha. Ku saurari Trust Radio.